To amma akwai wanda suna da ƙwarewa na tafiyar da aikin a zahiri.
Sai a duba, sai a karanta duk wanda aka ɗiba. Kuma wajen ɗiban malamai ɗin a riƙa tsayawa a yi sosai tsakani ga Allah. Ba a'a abokina ne kai ba, na samu dama yanzu bari in jawo ka, ko ba gaskiya ba? Eh, a'a, a yi shi tsakani ga Allah. Kamar yadda ka faɗa ɗin nan, ai an san mutanen da za su iya karantar da mutane, tunda a ƙasar Saudi Arabia ba tamu ba ce, an je ne, babu inda za a yi shi a aikace. Amma a karantarwa a gidan alhazai, a mota alhazai da sauran wurare, shine za a karantar da su, a tunatar da su, domin mafi yawansu duk da kamar munan jihar Kaduna, Malam Abubakar, satin mu 18 muna alhazai bita.
Kafin
Kafin a tafi. Sati 18 gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki nauyi ta hanyar hukumar alhazai cewa a yi wa alhazai bita, saboda in sun je ƙasa mai tsarki su san abin da za su yi da kyau. Saboda haka kaga a can tunatar da su ne kawai. Zan baka misali. Shi mai wa'azin aikin haji, kai ya ɗauka kawai wa'azi shine aikin shi a gurin aikin haji. Ya ɗauka dukkan wata matsala ta Alhaji tashi ce. Ina ne za a yi canjin kuɗi? Kar Alhaji ya tambaye ka ce ai ni mai wa'azi ne. A'a, kai ya sani, kai ya yarda da kai. Ina ne gurin shan magani asibiti? Kar ka ce a nemi likitoci. A'a, a matsayinka na mai wa'azi aikinka ne. Saboda haka mai wa'azi ya ɗauka cewa hidimar Alhaji gaba ɗaya tana kan shi.
Tana kan shi.
Tana kan shi. Za ka harami a Makka ko a Madina, Alhaji ya ɓace, ko na jiha ku ne ko ba na jiha ku ba ne, ya ɓace, aikinka ne ka taimake shi. Domin kai ka fi shi ido. Ka fi shi ido. Saboda haka kaka ce a kai mai wa'azi ne. Ka sani cewa ba dan shi ba ba za ka je ƙasar Saudi Arabia ba.
Gaskiya ne. Ba dan shi wani alhajin nan ba ka taimake shi ba.
Ba dan shi wannan Alhaji ƙwarai. Ba za ka je ƙasar Saudi Arabia ba, saboda shi ne aka ɗauke ka aka kai ka ƙasar Saudi Arabia.
Eh.
To duk waɗannan abubuwan malaman ba za su san su ba sai an musu bita. Sannan abu na biyu.